Mu a wani sabon shirin na Siyasar Afirka. Wato shiri da yake tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattauna kan abin da ya shafi sha'anin tsarin demokuraɗiyyar Afirka da ma ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Da kuma irin gwagwarmayar da ake yi domin ganin cewa an samu ci gaban al'umma da kuma inganta tsarin demokuraɗiyya. A yau kuwa cikin shirin na Siyasar ta Afirka, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da Hassana Abubakar, wadda ita ce shugabar gidauniyar nan ta tallafawa wato matan da suka rasa mazajensu. Sa'annan kuma ya gwagwarmaya domin sa ido da kuma tallafawa mata da suka rasa mazaje wato a Najeriya, wadda kuma ta yi fice akan wannan aiki, wanda kuma yanzu haka ita jami'a ce da ke kula da matan da suka rasa mazajensu a jihar Niger, wadda ke kula da duk wani tsare-tsare da ya shafi walwalarsu da kuma jin daɗinsu da kuma taimakawa domin ganin cewa an tafiyar da wannan al'amura da ya shafi jihar Niger da kuma tsayawa tsayin daka kai ta gidauniyar ta tare tana gwagwarmaya a kai. Hajiya Hassana Abubakar dai ta daɗe da ƙirƙiro wannan gidauniya, duk da ƙoƙarin da take domin ganin cewa ta bayar da gudunmawarta akan ganin cewa an tallafawa musamman mata da suke shiga cikin wannan yanayi bayan sun rasa mazajensu, ta hanyar koya musu sana'o'i da kuma wayar da kansu da kuma al'amura da dama da zai taimaka musu tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. Kuma sa'an nan ta taɓa abubuwa da dama da ya shafi har ita kanta harkar ma siyasa, musamman ma a zaɓen da aka yi na 2023, inda a nan ma ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ta riƙe ɓangare da ya shafi arewa ta tsakiya akan tsare-tsare da ya shafi tallafawa su mata da karfa mazajensu da kuma zaɓen da aka yi ma na 2023 na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, har ma da kuma gwamnoni da aka gudanar. Wanda kuma dama ita tsohuwar 'yar gwagwarmaya ce wadda aka daɗe ana buga da ita akan duk wasu al'amura da ya shafi ci gaban al'umma baki ɗaya. Da aka yau dai wato maudu'in namu yana magana ne akan ina tasirin wato kafa gidauniyoyi da wajen ci gaban al'umma. Da haka a yau za ku ji tasirin waɗannan gidauniyoyi da kuma yadda ake kafa su da irin gwagwarmaya, ƙalubale da kuma nasarorin da ake samu musamman a gudanar da wannan aiki. To Hassana Abubakar, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Siyasar Afirka.
To, barkanmu duka tare. Zan fara da sunan Allah mai girma mai jin ƙai, wanda ya kaddara muna cikin rayayyu da lafiyanmu har muka kai ga yau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda aka faɗa a baya, sunana Hassana Abubakar, ni 'yar jihar Niger State ce, Banufiya gaba da baya. Sannan kuma Allah da ikonsa na rasa mai gidana da daɗewa, yanzu tsakanin shekara 11 kenan da na rasa shi tun 2014.
To kusan za mu iya cewa wannan gidauniya ta tallafawa su mata da suka rasa mazajen nasu kamar ta daɗe ana tafiyar da ita. Kafin mu ji irin gwagwarmaya da ƙalubale da aka dinga fuskanta wajen tafiyar da wannan gidauniya da kuma a tabbatar cewa ta kafu har ma da shiga wasu ɓangare da ya shafi harkar ma siyasa da kuma ci gaban al'umma, za mu so mu ji. Da farko, irin me ya baki sha'awan ganin cewa kin mai da hankali domin kafa ita wannan gidauniya ta tallafawa matan da suka rasa mazajensu tun da farko?
To, alal gaskiya abin da ya bani sha'awa shine tun farko ban taɓa zaton zan ma yi abu kamar gidauniya ko in rubuta littafi, ban taɓa tunaninsa ba. Sanda na rasa maigidana da ya rasu, na ga raɗaɗi da ke cikin rashin miji, shi ne kenan ya bani sha'awa. Ɗaya kenan daga ciki. Na biyunsa, ana nan bayan kamar shekara 4, da shike shi ɗan sanda ne kuma ya rasu yana bisa kan aiki. So matan 'yan sanda POWA kenan suka ɗauke ni aiki, in yi aiki a POWA International Children's School as technical officer. Sai aka kai ni ɓannin library. Da na shiga library, kullum kuka, kullum kuka. Na ga littattafai, sai na ce kai, ya kamata mu ma labarinmu ya kasance yana ɗaya daga cikin library kamar haka. Abubuwan da suka bani sha'awa kenan, sai na faɗa ciki na fara gwagwarmaya.
To wannan gwagwarmayar lokacin da kika riga kika fara ta, da cewa kin mana bayani akan kusan abin da ya baki sha'awa kika kafa, da cewa akwai rasa miji kuma kin san yanayin da raɗaɗin abubuwan suka fara. Kamar ta ina kika fara a lokacin da kika fara kafa? Domin duk abin da za a ce za ka kafa wani gidauniya wanda ke ba tare da ka fara da samun tallafi ko ɗaurin gindi daga wani ɓangare ba, to abu ne wanda kila sai dai ka fara da aljihunka. To da haka za mu so mu ji Ta yaya aka fara ta?
To, farawanta dai kullum zan kwanta da tsoro, in tashi da tsoro, kuka kuka, sai na fara littafin, na fara rubutu A kan raɗaɗin da matan da suka rasa mazajen suke fuskanta.
Na littafi.
Saboda ni ma ina ciki sosai. So ba sai ma na je research ba. Sai na mai da kaina ni ce ma research ɗin. So sai na fara rubutu da challenges da ake facing da yara in ba ubansu, kaga inda na fara kenan. Daga littafin, Allah da ikonsa, littafin sai ta samu karbuwa. Amma kamin nan akwai gwagwarmaya da na ce zan yi bayani zai ɗauke mana lokaci karakaf. Na yi gwagwarmaya farkon za daga aljihun, kuma ba ma aljihun, ƙarfin hali ne kawai na ina da zuciyan bari na gan wannan labarinmu Ya fita duk duniya ma a gani, a gan cewa ga abin da fa matan da suka rasa mazajensu suke fuskanta don a ba mu agaji.
A lokacin, An dai ba da ya fita waje. Duniya sani.
So mun yi na farko dab da za a kaddamar da shi, that was 2020. Dab za a kaddamar da shi muka sa za a yi 2021 January. Sai wani lalura ya zo, aka ce a'a, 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 ba za a yi shi haka nan ba, ba za a yi shi, ya samu ɗaukaka. Muka ce to shi kenan. Aka yi, muka bi duk dokokin da za a yi, duk wannan daga faɗa tashi ne, ɗan taro kobo na yi sana'a.
Bayan an riga an gama haɗa littafin ya cika.
An gama Littafi, an gama duk abin da za a yi na screening ɗin littafin. To, aka ce a'a, muka ce to ba damuwa, aka yi fixing wani date ɗin, aka ce ana son gwamnati ta shigo. 'Yan sanda suka ce ba su yadda ba, suna son gwamnati ta shigo wannan abun, tunda ɗan uwansu ne da ya rasu, gashi ni ma na yi powa, dalilai dai da dama. Sai muka ce to, na buga kati da yawa, na gama duk wa'alolin da zan yi, abin da ba abin da baki zai faɗa ba. Na biyu aka ce za a sa March, 31st March 2021. Ya rage mako 2, second week of March, sai kawai aka ce COVID lockdown. COVID lockdown sai ya lashe wannan kuma. Sai firgita ya kama ni. A lokacin ne firgici, ciwon firgici ya shige ni. Na ce to, COVID lockdown yau, gobe, jibi, muna ji muna gani, sai da muka ci wata 9 muna cikin lockdown ɗin.
Ana fama.
Na ce to yanzu wannan mafarkina zai mutu kenan. Wannan tunani da nake yi, labarin da ba za mu iya badawa a harshe ba, muka sa shi na sa muka Allah ya ba da iko aka sa shi a rubuce, ba za a gan shi ba kenan. Sai ciwon firgici ya shige ni. Ka gan sai na shiga wani sabuwar rayuwa kuma a wannan kuma ɓannin.
Wata rayuwa.
To, ana nan, ana nan, Allah da ikonsa, bayan wata 9 aka ce to yanzu an buɗe fili, kowa ya fara fitowa, fara cuɗanya kaɗan kaɗan. Abin da na fara yi shine kuma na fara dawowa da magana. To lokacin nan ba ni da komai. Sai committee members na suka ce to tunda ya zama haka, ai gara na zo na rubuta sponsorship ma wasu gurare. Muka rubuta, muka shiga rubuta sponsorship. To abin da sai a hankali, mutum ba zai ce komai ba, kamar da na faɗa a baya, na ce zan ba da labarin zai lashe lokaci. Muka zo dai ana nan, ana nan, 2020, 2021, Allah da ikonsa, matan IG a lokacin nan, Hajiya Ajo Usman Alkali, ita ce ta yi mara baya aka kaddamar da littafin. Amma ita ma kamin a kaddamar da shi, chapter yau daban, na gobe daban, na yau daban, akwai challenges gaskiya, na yi facing challenges sosai. Sannan Allah ya zo dai rubuta aka kaddamar da shi a 2021 ɗin nan. Tun ma a kaddamar da shi jama'a suka fara nema na, har dai matan da suka rasa mazajensu kamana, suka ce gaskiya in buɗe musu gidauniya, a buɗe gidauniya, a buɗe gidauniya. Na ce meye kuma gidauniya? Sai da na nema wannan ilimin ma.
Ita kanta gidauniya ki san mece ce ma, ta ya ma ake yin ta.
Sanda na nema iliminsa, kamin nan na faɗa ciki, aka ce sai na yi rajista, na yi kaza, na samu certificate da sauransu, sai na shiga. Na ce to tun da mata suna koke-koke, kuma dama in na kalle su, don su nike wasu abubuwan ma.
Sai na ce to shi kenan, sai na aka buɗe gidauniya. To ka ga inda muka fara kenan. To an buɗe gidauniyan ma.
Wato shi buga littafi ya fara zuwa da farko kafin ma a tunanin kafa ita kanta gidauniyar kenan.
Littafin ne farkon rayuwar, ita ce farko gwagwarmayan tawa. Aka buɗe gidauniya, da aka buɗe gidauniyan shine muka fara tafiya, muka fara tafiya kenan. To amma an rubuta littafi, wannan delay ɗin ba samu an kaddamar da shi ba.
Wato tsaikon da aka samu.
Yawwa, har muka zo muka buɗe gidauniya. Shine kuma gidauniya an buɗe, dole mu bar mata su san an buɗe gidauniya. Wayanda suka ce mu buɗe gidauniyan kuma masu ƙananan Ƙarfi ne.
ƙarfi ne. Wanda taimako ma suke nema.
Sai na shiga, in 'yan uwana suka bani abu, kayan abinci, sai in raba in kasa. In na yi gwagwarmayan sana'a, yara na duk na sa su cikin sana'a. Dan Allah ya albarkace ni da yara tara. Duk na tsoma musu kai a cikin sana'a. To sai in ɗiba na wannan, ɗiba wannan, ɗiba wannan, sai in hahhaɗa. Sai in ƙulla. Sai mu tafi inda za mu je sensitization, amma nakan yi shi ne da dabara tunda ba ƙarfi. Kuma na san cewa widows da suke Najeriya muna da yawa sosai. Sai in nema wani guri in ce to a tara min mata 30. In aka tara min 30 sai a tura min sunayensu. Sai in je da ɗauri 34 ko biyar. Saboda wata za ta iya zuwa da watan da ma ba ta cikin list. To haka na yi ta yi dai cikin gwagwarmaya na. Har muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, muna wannan gwagwarmayan kuma, amma gwagwarmaya ce wanda ta samu karbuwa. Gaskiya, littafi ta samu karbuwa sosai, gidauniyan ma ta samu karbuwa. Don in na je inda na ga matan da suka rasa mazajen suke kuka da godiya Da cewa ba ma tunawa da su.
akan abin da za a ba su.
Su ba su ma ba su san cewa ma za a samu wanda zai tuna da su ba.
Wato duk irin tallafi da gwamnati da irin ribar demokuraɗiyya duk ba su santa ba.
Aka je su na gani suke nuna min. Sai abin ya ƙara kwaɗatar da ni. Irin murnan da suke da ya sa su su yi kuka. Aka yi ma wata mata interview lokacin da muka gama, don nukan ɗiba ne sai medias ma suna bi na. Aka yi mata interview sai ta ce ita yaranta guda shida, amma guda biyu sikila ne a interview ɗinta. Daga baya mun zo mun ji ma uku ne sikila, bata san ma ɗayan ma sikila ba. Biyu sikila. Kuma ita in maganin su ya ƙare, jinin jikinsu sai ya ƙare, sai ta yi rushing su ta kai su General Hospital ɗin Suleja. Don lokacin na a wani ƙaramin hukuma ƙarƙashin Suleja muka je wannan sensitization, ana kiran shi Kwankwashi. Sai ta fashe da kuka. Sai tausayinta ya tsauna mu a zuciya. Sai muka zo muka je wani sensitization a Kuje. Shi ma aka samu wata mata, ita ma matashiya ce ƙarama. Ita ma mijinta ya rasu. Ita ma tun kamin interview kukanta ne ma yasa aka je aka yi mata interview. Kukan gaske ta yi ta yi, aka yi mata interview. Ta yi ta godiya, ta ce wannan abun ya zo a daidai lokacin da suke buƙatan shi. Allah ya saka da alheri. Kuma ga kuka, ba maganganun ba, amma inda take ta yi ma abin tausayi ne, ita ma sai maganar ta zauna min a zuciya. To kaga inda muka fara kenan. To ana nan, ana nan, ana nan, sai lokacin siyasa ya zo. Ina zama na.
Siyasa ta 2023 ko siyasa
na dubu biyu da na kaman jiyan nan 2023.
Zaben da aka yi.
Eh, na lokaci mai girma shugaban kasa Malam Tinubu da mai girma Shettima. Sai ban san ta ba, bata san ni ba, sai kawai na ji an kira ni a waya. Muka gaisa sosai, sai ta gaya min ta samu namba na ne, an ce ta neme ni, kuma an gaya mata labari na, ita ta ji kuma cewa lamarinmu iri ɗaya ne. Ita ma mai gidanta ya rasu, ta introducing kanta dai. Mai gidanta ya rasu, gashi kuma yanzu shi ɗan mai gidanta da ya rasu ɗan siyasa ne babba.
Eh, shi ba ma ɗan sanda ba ne.
A'a, shi ɗan siyasa ne. Ba ga na ce ba mu san juna ba.
Eh, haka.
So sabili da aka nan an gaya mata na yi littafi kuma na da gidauniya, kuma duka na matan da mazajen su suka rasu. Ita ma kuma tana da gidauniya.
Kuma ita tana gidauniyanta ne tsakaninta da Allah saboda son da take ma abun. Amma gidauniyanta ita ma a mace take, ba a yi da shi. Ta dai buɗe ita take gwagwarmaya. So wannan ya kwaɗatar da ita, ita ta shiga siyasa. Tunda ta shiga siyasa albarkacin aka, tunda wasu wasunsu sun san mai gidanta, lokacin ne fa aka faɗa aka ja ta jiki. Sabida haka an ja ta jiki, yanzu an ba ta mukami, ita ta zama National Widow President.
Shugabar masu tallafawa matan suka zama ta ƙasa kenan.
Eh, ita kuma ta yi tunanin da ta samu labari na bata sani ba, amma ita ta yi sha'awa na. Tana sha'awa mu zo mu yi aiki tare. Na ce mata to, ni fa ba 'yar siyasa ba ce. Ta ce a'a, ba damuwa, ita za ta tura min wasu abubuwa man da zan gani na registration da ta yi, ita ta yi register a siyasa. So sunan gidauniyanta kuma Voice of Widows. Babban muryan matan da suka rasa mazajensu.
muryar wato
So sai ta tura min wasu abubuwa don gan cewa ga gidauniyanta, ba ƙarya take min a waya ba. Sunanta Ajiya Safiya UK Ibrahim, sunanta kenan. Na ce to shikenan, ba damuwa. Ita kuma sai ta ce to me ainihin suna? Na ce sunana game da girma suna Hassana Abubakar ne. Ta ce an ce mata Zaki. Na ce to ai sunan mai gidana na ƙauye kenan, inda ake kiran shi a ƙauye kenan Zaki, amma ni suna na Hassana Abubakar ne aka sani. Ta ce to shikenan. To ana nan ana nan, farko ta ce ta bani state coordinator. Na ce to.
Jihar Neja kenan. Ko ta ce da state state miki kowace jiha ba ce.
Ta dai ce Tukunna. Can bayan kwana 2 sai ta kara kira na, ta ce kai, ta fai tunani fa, don ta kakkalla wasu abubuwa na. Ta gan cewa fa matsayina ya wuce wannan. Ita za ta bani North Central Zonal Coordinator. Na ce to.
Likafa ta ci gaba.
Ni ban san wayannan duk abubuwan da ta kira da state coordinator North Central ba ya siyasa ba ce. Kuma ka san mu yan arewa muka yi aure, maza ne suke ciyar da mu, su shayar da mu, su ba mu sutura, sai an yi sa ake samun mai ɗan sana'a ma. Ba wani shigar in ce in karanta jarida ko news ma ban cika ji sosai ba. To, sai da na nemi wannan ilimin. Dan na da abu ɗaya, tunda Allah ya sa ina da ra'ayi in taimaka ma matan da suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa kamana, saboda ɗanɗana neman abin da nake ciki, sai na ce to shikenan, sai ko na ga abin da ya kwance wa buzu naɗi. Sai na faɗa na yi bincike, na kira wasu da na san suna siyasa maza a ɓannin mai gidana. Na ce wani ya ce na ce don Allah an ce North Central Zonal Coordinator, me ya ma'anan aka? Sai ce ai an baki ne, ke ce coordinator ɗin Kogi State, Plateau State, Nasarawa State, Benue State, Niger State, FCT da Kwara. Bakwai kenan, ke ce coordinator su. So yanzu nan ke ma dole ki nema coordinators a gurin su, za su zama maki state coordinator. Shi dai sai ya bani wannan ilimin. Sai ce to ai an gama, insha Allah an gama. To alhamdulillah, daidai gwargwado muna cuɗanya, ina cuɗanya da jama'a sosai, saboda albarkacin na yi POWA, ƙungiyar matan 'yan sanda kenan. Kuma a lokacin da na yi POWA, ni ce assistant national secretary. So na zo kuma ina yin FOMWAN a lokacin nan as a member. Sannan ina yin dawa a Islamic section ne shi ma. To albarkacin wayannan ina cuɗanya da jama'a. So na san sassan mutane a gurin nan, na Kwara kaɗai ne ya cije, sai na nema wanda na sani a Kwara, sai aka nema mun wata widow. Sai muka fara wannan gwagwarmaya. Ita kuma wanda ta zo da ni ta bani wannan mukamin, ita ma a garin nan take, ita Ajiya Safiyan. So duk kuran da muka ɗiba lokacin Tinubu Shettima campaign a tare da ita ne, a garin nan ne mafiya yawa. Mu dai kowa ya ɗauko structure shi ya kawo. Muka shiga wannan gwagwarmayan, muna ta wannan gwagwarmayan ko da kuɗi ko free. Muka yi a lokacin nan, ko da kuɗi ko free, because duk abin da muke ta yi a lokacin nan, shigan taxi, Sai mun nemi kuɗin drop daga aljihunmu, mun je muka yi ta gwagwarmaya dai. Ta yarda da ni ba daidai gwargwado. Muka zo muka fitar da wani structure, muka yi littafi, ana kiran shi constitutional booklet. Mu muka yi wannan. Sai muka yi ta coordinating matanmu ne, wanda alhamdulillah daidai gwargwado mata sun saurara mana, widows wanda suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa sun saurare mu, sun ba mu haɗin kai ba kaɗan ba ma. Sun ba mu haɗin kai. To ka ga yadda ita kuma a nan in aka kira ta a national ta je wani guri, sai ta kira mu, ta neme mu wanda ta gan cewa suna da kuzari, sai ta ɗibe mu, sai ta ce to mu je tare. In aka ba ta uniform na APC, don ƙarƙashin APC ne, sai ta ba mu, sai muka yi ta tafiyan nan tare. To alhamdulillah muna ta wannan tafiyan, muna ta wannan tafiyan, muka zo muka ji mai girma gwamnan jihar Niger State, former Governor Muhammadu Umaru Bago, shi ma lokacin zai zo gurin mai girma sarkin Suleja, mu kuma da ni da shike ni daga Neja ne. Yauwa, an ce sadaka daga gida ake fara shi. Sai na ɗiba wasu mata na wanda suke 'yan Nejan, sai muka tare shi da uniform mu da tutan mu. Muka tutan mu na widows muka ɗaɗɗaga sama. Kuma wallahi shi ma sai ya ba mu hankali, ya karɓe mu hannu biyu, da shike shi mutum ne mai tausayin jama'a. Ya karɓe mu tun a lokacin nan, ya ba mu kulawa, ya saurara mana, ya ce a'a, shi yana so mu zo da matanmu. To ka ga yadda muka fara gwagwarmayan kenan tun kamin zaɓen
Wato a yaƙin neman zaɓe.
Tun kamin zaɓen 2023 har wa yau ana nan, ana nan, Allah da ikonsa muna ta taya su addu'a Allah ya ba su sa'a. Ni ba 'yar siyasa ba ce, amma ina kwaɗayi sosai in gudanar da lamarin 'yan siyasa. Abin da ya sa kuma nake kwaɗayin nan, kana da gidauniya baka yi cuɗanya da siyasa ba, 'yan siyasa ba, ba za ka samu inda kake so Bai gana ita Hajiya Safiya, ita mijinta ma babban ɗan siyasa ne, sananne sosai sananne.
ba. Ba su taimake ka ba.
Ya shi ne ciyaman, shi ya buɗe Algon. Shi ya buɗe, shi ne ciyaman ɗin Algon, ta gaya min. Amma da ya rasu, ita ma ta yi ƙawazucin ta taimaka saboda ta ji abun na da ɗaci. Ta kafa gidauniya, ta ce ba fa komai fa. Tana ta gan kamar za ta kawo mata tallafin ta buɗe. Ta ce ba komai, shi ne ta faɗa siyasa. To amma ni har yanzu ban amsa bakin zan faɗa siyasa ba.
Ke da ki ta daga gefe kenan.
Eh, sai dai in gudanar da lamarinsu. Zan, in Allah ya yarda, insha Allah zan gudanar da lamarinsu kuma ya kai ga wayan da ya cancanta bi iznillah. Ba fariya muke yi ba. Mun miƙa wa Allah, muna kuma roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu. Saboda in ka shiga siyasa ko kuma ka shiga ka gudanar da abun 'yan siyasa, sai ka yi addu'a Allah ya tsare ka, ya tsare maka imaninka. Don wani zai shiga da son ra'ayin ya taimaka, amma yana shiga yana ganin abubuwan da aka ce to gashi je ka raba ko je ki raba, shaiɗan sai ya hura musu kunne. To shi yasa yana da kyau duk mutum zai shiga siyasa ko ya cuɗanya, ya shiga addu'a, ya roƙi Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa. Wanda muna kai muna yi biiznillah, muna fatan Allah ya sa mu ciwo burinmu na alheri.
To sai ga kuma kin tsinci kanki a matsayin wani matsayi da kika samu akan abin da ya shafi wato tallafawa su matan da suka rasa mazajen nasu a jihar Niger. Za mu so mu ji ya aka kai ga wannan matsayi kuma.
To, kamar da na faɗa a baya, shi mai girma former Governor Muhammadu Umaru Bago mai ainihin tausayin talakawa ne. Mutum ne wanda in ya gan talaka daga nesa zai tashi tsaye, in ya gan kana dosowa garin shi zai tashi tsaye. Mutum ne wanda ya san daraja da kiman ɗan adam. Shi ne ya duba, Allah ya ba shi sa'a, ya yi tsari, ya sa mu ma widows, matan da suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa, mu shiga mu ma gwamnatin Niger State. Sai ya ɗauko ni kenan ya bani coordinator, state coordinator Widows Affairs.
Shi ne har yanzu ake ta faman gwagwarmaya a kai.
Shi ne muke gwagwarmaya a kai da taimakon Allah da nashi. Yakan ba mu Mu kuma daga ofis ɗina mukan gudanar da shi da yardan Allah. Saboda ina gan program da na fara yi a Niger State shine International Widows Day. Muna yin International Widows Day ɗin nan kowane 23rd, 23 June, wannan watan da muke ciki. To, 2024, wancan shekaran na baya kenan, na jiya, shekaran jiya, shi ne na fara gudanar da abubuwan taimakawa matan da suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa a Niger State.
Da ta gabata. Wannan biki, na wannan biki.
Mutum ba zai yi shi ba da izini ba. Mun nema izinin mai girma gwamna, kuma ya ba mu izinin mu yi. Kuma muka yin. A garin mun yin, albarkacin ya sa baki ya ba mu izini, gwamnatin Niger State ma sun shigo. Saboda mai girma Hajiya Fatima, matan former governor, Her Excellency, ita ce ta aiko mana da shinkafa buhu 50. Tana aikowa a take gurin da wayanda ta ba suka zo za su tafi, na ce su yi haƙuri kar su tafi. Ina son mu gudanar da shi tun suna zaune. Kuma haka muka yi.
A raba nan take.
A take muka raba.
Wato Ba jira.
Balle ma wani ya zo kira da ya ce, "Ba ajan mun ga an baki shinkafa na namu."
Wato gwanda ke da ki tsama hannunki. Ki raba ba, amma an kira ki dai an ga dai abin da aka yi babu mai rabo dai ya samu.
Wanda suke gurin su ne suka Allah ya tsaga rabonsu. A take muka raba shi, suna gani su ma sun yi commissioning wannan ƙungiya kaza, wannan ƙungiya. Na ce duk wanda bai da ƙungiya ya dawo ƙarƙashin ƙungiya Hassana Women of Widows Foundation. Na ce tafiyan mu ba tafiyan ƙungiya ba ne, tafiya ce ta gwamnati, gwamnati kuma ta jama'a ce. Amma tunda akwai tsare-tsare, wayanda suka zo nan da rigan suna da ƙungiya, mun kira su sun fito fili. Wanda ba su da ƙungiya, na ce duk ku dawo Hassana Women of Widows Foundation. Muka kuma raba shi daidai wa daida. Aka gama wannan. Mun gama wannan, ana nan, ana nan, duk a 2024, wancan shekaran na baya, yanzu muna 2025.
Shekarar ta gabata za mu ce.
Yawwa. Sai kuma Allah da ikonsa, da shike akwai wannan ƙawazucin a yi, kuma ina jin mai girma former governor Muhammadu Umaru Bago yakan ce kowa ya yi ɗamara ya yi abin ƙwarai, bai son roƙo. Sai na ce to ai ko mun dama matan da suka rasa mazajensu su ne daidai ma ba za su yi roƙo ba. Sai muka fitar da wani tsari daga ofis ɗina na tallafin da za a ba ma matan da suka rasa mazajensu da kuma koya musu sana'a. So sai muka nema izinin shi, muka rubuta zuwa ga ofis ɗin gwamnatin Neja, muka nema izini kuma suka ba mu izinin mu yi. A taƙaice dai, in dai ɗan rage magana, shi ma mai girma gwamnan jihar Neja State ya zo ya karrama mu.
A wannan taro da aka yi.
Eh, saboda taro ne na mata 500 muka ce za a yi. Shi ne yake rajistan da muka miƙa wa gwamnati. Mata 500. To amma Allah da ikonsa, mutum ɗaya ta zo da mutum biyar, mutum ɗaya ta zo da mutum 10, mutum ɗaya ta zo da mutum biyu. Matan da suka taru a wannan hall ɗin Legbo Kutigin sun fi 2,000.
A kin ga an ninninka kenan.
Mai girma ya zo ya karrama mu, muka ji daɗi sosai, muka ce to alhamdulillah, abin da ba taɓa yi ba.
A jihar Neja.
Ba ma taɓa yin shi ba, mu muna kallo ai, ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa ganin cewa an tara mata muna ƙarƙashin AC, sai dai mu yi a gindin bishiya. Mukan yi taro kan lallai muna taro, amma ko gindin bishiya ko cikin falon mu za ka ga mun cakuɗu, amma wannan mun yi a Legbo Kutigin da manya suke zama, sannan ga manya tare da mu, kowanne ma yana cire mana wasu raɗaɗi daga jikinmu, yakan sa muna jin mu ma mutane ne. Ga manya tare da mu, ga mai girma da kanshi na tare da mu, gwamnan Niger State Muhammadu Umaru Bago yana zaune da mu, ga jama'ansa. Tunda yana zaune ai ka san kowa ma zai iya zama. To, sai muka ji daɗi wannan ranar nan, sai raya mu ma. Ni ka har sanda na yi kuka ma don farin ciki. Sanda na yi kuka don farin ciki, don abin da ba mu zata ba. To a lokacin nan da ya zo ya ce to, A cikin speech ɗin shi da ya kaɗan, sai ya ce to yaba kyauta tukwici. Shi yanzu da a ba mutum kifi, gara a koya masa inda zai kama kifi. So shi ya yi farin ciki da akan da ya gani. Sabili da aka na ban da taliya mashin da muka ce za mu koya musu taliya, kuma a ba su mashin, a ba su fulawa na fara sana'a, da kuma Hypo, za a koya musu yin Hypo, a ba su chemical ɗin Hypo na fara sana'ansu, da kuma liquid soap, za a koya musu inda ake sabulu, kuma a ba su chemical ɗin yin sabulu na fara sana'ansu. Shi yaba kyauta tukwici. Shi zai mata 500 ɗin nan da ke hannunsu a rajistansu, za a ba kowace dubu ɗari ɗari. Su je su yi sana'a, su bunkasa sana'ansu. Ya faɗa haka. A yanzu hakan da muke magana, wannan program mun yi shi September 14th last year ne muka yi shi September wancan
shekarar ta gabata.
An ba mu mata sama da 400 ko.
Ai wannan gidauniyar, okay, wannan tallafin da gwamna ya alƙawari.
Eh, ya rage mata ɗari da kusan 20, an ba mata kusan ɗari uku da
70 kenan ko 80.
To, Hausa. An ba mata about 380 ko. Ya rage kusan 120 da ba ba ma ba, dubu ɗari ɗari. Kuma wayanda aka ba ma suna ta kira na, sun sassa shi a sana'a, wasu sun sayi kaji, wasu suna kiwon dabbobi, wasu suna noma, haka nan dai wasu.
Kowanne dai akwai abin da suke da.
Kowa na da abin da yake yi da nashi. Wasu kuma sun sayi fulawa sun bunkasa taliyansu da suke yi. Wasu kuma wanda suka yi rajistan Hypo da kowa dai sun kama sana'arsu. To ka gani da muka ga sannan a ranan kuma sai alƙawalin Allah ya yarda za a mai da shi statewide program. Tun daga matan da suka so, shi zai so a ƙarfafa mata a sana'a wanda suka rasa mazajensu, ya taɓa 25 local government da ke Niger State. So ka gani ne gwamnan Neja ya yi ƙoƙari ainihin wanda ba mu ji wani state ya yi shi a ko da ba, balle yanzu ba, don muna da record a hannu. Ba mu ji ba fa, ban sani ba ko akwai, in akwai to ba mamaki za mu zo mu ji.
Lallai kam.
So ka gan challenges da muke
Ina ganin kamun mu je ga challenge, bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu je batun abin da ya shafi kalubalen da kike so ki mana ƙarin haske a kai. To jama'a masu kallon mu, shirin siyasar Afirka kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu ji wasu daga cikin irin ƙalubale da wato ita Hajiya wato Hassana Abubakar ta rinka fuskanta wurin tafiyar da ita kanta wannan gidauniya, musamman wajen ganin an tallafa al'umma da ganin su ma sun samu masu sana'a, sun samu masu dogaro da kansu, da kuma irin nasarorin da aka samu wajen tafiyar da wannan gidauniya duk da ƙoƙarin da ake domin a ga cewa an gina al'umma. Da hakan kice ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa, da almundahana, da badakala, da rubda ciki kan dukiyar ƙasa, da mu'amala da miyagun ƙwayoyi, da fasa ƙwabri, da karya dokokin ƙasa, da ta'addanci, da fataucin bil'adama, da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu je ga batun abin da ya shafi irin ƙalubale da ake fuskanta wurin tafiyar da ayyuka na shafi gidauniya, da kuma irin wato nasarori da ake samu da ga cewa gidauniya ita ma ta bayar da tata gudunmawa wurin ci gaban al'umma da gina dimokuraɗiyya baki ɗaya. To Hajiya, kusan za mu ce ke ne mana ƙarin haske a game da irin ƙalubale da aka rinka fuskanta wurin tafiyar da irin wannan ayyuka da ya shafi taimakon mata da suka rasa mazajensu don su zama masu dogaro da kansu.
To, ƙalubalen da muke fuskanta, mun da Allah ya tsayar muka zama kusan in ce muryan gajiyayyun da suke cikinmu, shi ne, na ɗaya, Har dai da muka zo muka shiga gwagwarmayan bari mu gudanar da abubuwan 'yan siyasa. Da Allah ya zo ya kawo wannan yanzu, mafiya yawa matan da muka karɓa sunayensu, don na ce maka mun yi wani littafi ana cewa constitutional booklet, suna ta neman mu. Na kuma ƙirga jihohin da suke ƙarƙashina a ina North Central Zonal Coordinator guda shida da nan Abuja, bakwai kenan. Sukan kira mu su ce to su an fi manta da su. Hatta na Abujan nan, to da Allah zai sa mai girma shugaban kasa su shigo, gwamnatin tarayya su shigo su nema ire-irenmu, ko ita Hajiya Safiya UK Ibrahim, wanda in Allah ya yarda ita in an bata za ta gudanar, ko ni in Allah ya yarda an bani zan gudanar, su neme mu su ce to ga tallafi mu ba matanmu. To amma har yanzu mun ji shiru. Mun ji shiru, kuma tallafin da ake so, muna godiya an ba mu shinkafa. Amma mun fi son a duba mana 'ya'yanmu ta ɓannin karatunsu, ta ɓannin da za a ƙarfafa mu a hanyar sana'a. Muna son don in aka ba mu wayan nan, a cikin shi za mu samu shinkafa, za mu samu wake, za mu samu takalmi, za mu samu riga. Shi yasa na ce a shinkafan ma an ba mu muna godiya, ba mu ƙi ba, don shi ma an rage mana wani raɗaɗi. Amma in son samu ne, mun fi son a kai 'ya'yanmu makaranta, don mafiya yawa ubanninsu in suka rasu, mu ba mu da ƙarfin mu ɗauki ɗawainiyar makarantarsu, wasu cire su daga makaranta muke mu ajiye. Wasu muna ji muna ganin ba mu cire ba ma za su cire kansu, don makaranta dole sai ka biya kamin ɗanka ya je ya yi karatu. Sannan mu ma in za a ƙarfafa mu a sana'a, a kuma ba mu jarin sana'a, ko kuma a ba mu kayan sana'an inda in muka yi aka yi training mu, shi ma zai rage raɗaɗi. Kamar yadda muka fitar da tsarin da na faɗa a baya, mun koyin da muka yi ranar training da muka yi na Niger State ɗin nan guda uku ne, mun yi taliya, mun yi Hypo, mun yi sabulu. Hypo maganin fitar da cututtuka ne daga gida bayan mutum ya gama tsaftace gida. Mun yi abu uku, to ka ga abu uku nan kuma mun ba mata dama kowa ya yi rajista ya zaɓi abin da yake so. To su suka zaɓi abin da suke son su yi, ba mu muka zaɓar masu ba. To ka gan da Allah zai sa a fitar da tsarin nan kuma a taimake mu, da mun ji daɗi sosai ba kaɗan ba. Saboda mu yanzu mun zamanto fuska, suna gan kamar mun yi amfani da sunayensu ne mu muka samu muka yi shiru. A wannan azumin da muka yi ranar 27 azumi wanda muka yi na 2025 ɗin nan, don tsananin jin nauyi, Hajiya Safiya UK Ibrahim ɗin nan da take CEO ɗin Voice of Widows, haka ta tara mata, kullum tana cikin damuwa ita me za ta ba mata, ba kuma ƙarfin. Ta tara mata dai ƙalilan a gidanta, an ƙirga za a yi maybe 30. Ita ma ta sayi ruwan sha, ta sayi kayan abinci, ita ma wani kayan abincin ma an bata ne, duk ta gaya min, ta kukkulla ita ma. Don dai mata su ɗan ji sanyi Ta ba da nata gudunmawar.
kaɗan. Aƙalla ita ma ta ba nata gudunmawar.
So muna son gwamnati ya shigo ya taimaka mana sosai, ba wai ba sa ƙoƙari ba, suna yi, gwamnati na yi, amma har yanzu mu da mazajenmu suka rasu ba mu shiga tsarin gwamnatin Najeriya ba.
Batun wato har yanzu ba ku fara jin abin shan roman demokuraɗiyya ɗin ba kenan za a ce? Misali a jihar banda ita kamar jihar Neja da ta yi wannan ƙoƙarin.
Ba mu shiga tsarin su, ma'ana ai akwai rajistan da mutum ke kamar yadda people with disability suka yi.
Masu nakasa.
Da masu nakasa suka yi. Za ka je akwai tsare-tsaren da za ke bi a kai Senate a buga, an samu, za a samu a budget. Za a samu a budget ɗin Najeriya. To mu har yanzu ba mu shiga wannan ko ba, ba sa mu a cikin tsarin Najeriya ba. To gashi yanzu inda za a yi bikin jin daɗin ƙwatan 'yancin Najeriya da aka yi a gobe, dimokuraɗiyya kenan a gobe, wanda yake June 12. Ka ga mu ma da Allah ya sa yi mana haka, duk lokacin da in ya zo, mu lokacin da aka yi namu ma sai mu yi wannan bikin don mu tuna cewa ai lokaci kaza an yi mana kaza. To ka gani abin da ɗaya daga cikin abin da muke kwaɗayi kenan, Gwamnatin jihar Niger State, shi Allah ya shi ne mai tausayi. Shi yana son duk jama'an shi. Muhammadu Umaru Bago, His Excellency Muhammadu Umaru Bago, yana son duk jama'an shi. Wanda mun da za a samu sauran jihohi
za su yi koyi.
Za su yi koyi da abin da yake yi, ko kuma in ce su yi abin da kamancin abin da yake yi, su ce yanzu sun ɗauka kamar da shi ya bani coordinator for Widows Affairs, a ce duk sauran jihohi 36 states sun yi, kagan ba su bar ma gwamnatin tarayya kaɗai ta yi ba. Tun da dama gwamnati ta jama'a ce. In suka ɗauko, dole za su ji raɗaɗi, don mu yanzu Niger State daidai gwargwado mata sun ji raɗaɗi, sun ɗan samu sassauci. Sun samu sassauci. Bai zaga kowa ba ko. Don widows da ke Niger State na da yawa sosai. Amma dai ka ɗiba yanzu mutane 500 sun samu, an zo an taɓa yi, an yi wani kuma mutane 300 sun samu. Ka gan labari zai kai ko ga kowa biiznillah. Yanzu dai muna roƙo akan cewa sauran jihohin, gwamnonin da suke sauran jihohin, su ma su yi ƙoƙari su nema widows da za su kafa su ba ta makami. Kowa na da tsarin da yake son ya yi, ba sai sun ce coordinator, za su iya samun wani sunan da suka laƙa. Amma dai a samu cikin gwamnatin kowane jiya a ce gashi an ba ma ga wanda za ta yi jagoran matan da suka rasa mazajensu. To kagan duk abin da ya fito, Allah zai iya ba su su bata, ita kuma ta gudanar. Amma za su ba da su ba mu wanda suka ga za ta kamanta gaskiya.
To yanzu misali, ganin cewa jihar ne ta ɗauko ki ta baki wannan matsayi na mai sa ido akan ganin an tallafawa matan da suka rasa mazajensu, kuma wanda ke dama tun ma kama baki wannan kina da gidauniya wadda ke tafiyar da wannan gidauniya ana tallafa musu. Yanzu kin ajiye aikin gidauniyar taki ne kin mai da hankali akan aikin da gwamnatin ne ta baki, ko da duk biyun ake haɗawa ake yi?
To, duka biyu nake haɗawa, amma dama ai aikin gidauniyar nawa slow ce. Ba ta da wani ƙarfi wanda za ta yi inda take so. So da Allah ya kawo wannan, wannan sai ya zamana shi ne ƙarfin. Dama wancan ne, sanadin wancan yana son ya mutu ne, tunda ban da wayanda suke bani tallafi, kuma ban da ƙarfin. Shi yasa na faɗa bari mu goga jiki da su.
Gwamnati a sai 'yan siyasa.
Don mu samu mu gudanar da al'amuran
Ayyuka na 'yan siyasan, ayyukan 'yan siyasa da kin cike ba 'yan siyasa ba. To amma irin wannan ayyuka na gidauniya da sauran ƙungiyoyi, mun san yawanci idan aka kafa, akan yi ƙoƙarin samun tallafi daga ƙungiyoyi ma haka na cikin gida da ƙasashen waje. Za ga sukan tallafa idan suka gamsu da irin ayyukan da gidauniya ko kuma ƙungiyar nan take yi, in dai abu ne wanda ya shafi rayuwar al'umma ɗin, za ga sukan sami irin wannan tallafin. Ke baki taɓa neman irin wannan tallafin ba ne a ciki da wajen Najeriya?
To, na nema a cikin Najeriya, ban samu ko ba gaskiya. A wajen Najeriya tukunna, shi ma dai ba mu sani ba ko a hankali a hankali dai. Tukunna ba mu samu ba.
Ba kai ga wannan matsayin ba tukuna.
Ba kai ga wannan matsayin ko ba, ka gan komai lokaci ne na Allah.
To yanzu za mu iya cewa kusan al'amura kamar yadda kika faɗa ɗin, duk abin da aka kafa baya tafiya daidai sai an samu haɗin kai, musamman ma 'yan siyasa. So kuma 'yan siyasa na da wani abu ɗaya, sai sun ga kai ma naka ƙoƙarin, kuma sun ga ta ina me za su iya amfana kai ma da kai. Yawanci sa za ka ga sukan ƙoƙarin jawo irin ƙungiyoyi da kuma irin gidauniyar naku kamun a yi zaɓe, sai su ga wani irin gudunmawa kuka bayar. In sun ga cewa sun gamsu da irin aikin da kuka da gudunmawar da suka ba su ne kuka bayar ɗin, sannan su ma za su zo su ga cewa ta ya za su saka muku akan abin da, idan kuma suka ga cewa ba su gamsu ba, kila ba maki daga nan ma za su manta da ku. To a yanzu haka za mu iya cewa an shiga tsindin tsari na demokuraɗiyya, kuma yanzu kusan abin da aka sa a gaba, zaɓen 2023 da ya riga ya wuce. Yanzu gwamnati ake yi kuma ayyuka ake yi. Ita kuma gwamnati tana ganin kamar a kodayaushe tana ɓullo da tsare-tsaren demokuraɗiyya, yanzu kuma zaɓe ake fuskanta nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Saboda haka kana ganin wanne irin tanaji kuka yi na ganin cewa kun ci gaba da baya, kun yi irin abubuwan da kuka yi a da don a san da ku ɗin, kuma ƙila ba mamaki idan kun baya zuwa gaba in an ƙara kafa gwamnati, wato abin da za a yi muku ya fi wanda aka yi yanzu?
To, tsarin dai muna ma tsoron mu yi ta, ba mu san ta inda za mu fara ba. Saboda wanda muka yi a baya ba a neme mu a ce mana gashi mu ba mu matanmu komai ba. Ban da Neja. Neja State dai shi ya share mana hawaye.
Kuma ka gan ba mu da izinin mu ɗauka abun Neja mu kai wani jiha.
Duk da cewa ku kuna tafiyar da ƙungiya ce, ba wai ta iya jiha ɗaya ba.
Yawwa, ba zai yiwu ba. Iyakan mu Neja ɗin ne. To sauran ba su yi da mu ba. Yaya za mu yi yanzu? Ai yanzun nan muka jira ma lokacin zaɓe zo muka ce za mu kira su, za su wani ma shi ke kawo jifa, shi ke kawo zagi. Baka ji a baya na gaya maka suna gan kamar mun yi amfani da sunayensu ba ne? Gani suke mun yi amfani da sunayensu. Amma yanzu gwamnati in ta natsu ta ce to wayanda suka wahala da mu lokaci kaza, bari mu nemi, gwamnati tana da faɗi. Ba komai ba ne su ce sun cire, su ce to gashi matanku, su kira mu su ce to me da me kuke son a yi ma matanku? Mu ce muna son kaza, muna son kaza, muna kaza. Ko kuma su ce to gashi ga abu kaza mun baku, ku kira matanku, tun da ita Voice of Widows ɗin nan tana 36 states. Hassana's Home of Widows Foundation tana 36 states. Amma da wannan gidauniyanta ne muka yi amfani da shi lokacin zaɓen 20
2023.
2023. A karkashinta muka yi wannan. To ba su neme ta ba balle daɗa mu. Ka gani? Yanzu wani zaɓen ya zo, ta yaya ma za mu fara?
Akwai ƙalubale. Shi ne ƙalubalen da ke magana.
Akwai matsala, za a samu matsala. To ka gani, so.
Ke da ko fatan ƙila ba mamaki kamun lokaci idan abubuwa sun canza kenan za a ce.
Allah ya sa. Muna roƙo Allah ya sa su ji kuma su yi abun kamin lokacin. Saboda ni na da jama'a masu kirana da yawa, ita ma tana da jama'a masu kiranta da yawa. Kaga mu muka fitar da structure, mun fitar da structure, mun kira su kuma sun ansa mana fa, sun ba mara mana baya, duk abin da muka ce su yi na'am ne kawai. Ka gani, amma kuma shiru.
Babu wani.
Babu. Wanda gwamnatin Niger State shi ya yi nashi inda ya kamata ma. Dan har ya ba, ba ni kaɗai ba, ya ba wasu widows ma position a ƙarƙashina.
Da hakan ma. Eh, a jihar Niger.
A jihar Niger State ya ba wasu widows position a ƙarƙashina. Suna suma political appointment, yana biyan su salary. Ka gani, achievement ɗin Niger State yana da yawa sosai.
A ɓangaren wannan widows ɗin,
A ɓangaren matan da suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa. Kuma a ɓangarori ma da dama, kai, dabbobi da itatuwan Niger State sun san da zaman Muhammadu Umaru Bago, His Excellency. Ƙarshen ma magana kenan. Shi fa ba wanda ya bari fa. Sai dai duk wanda ka san duk ko me kake kana da wanda ke ƙi. Shi ne kawai, amma Allah ne ya masa jagora, kuma muna masa addu'a Allah ya daɗe masa jagora, Allah ya kare mana shi. Amma shi kam ya zo ne da ƙawazucin ya taimaka wa ƙasanmu da kuma yanayin da ya gan mu. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa ya ci gaba. Second time ma Allah kai ya ba kowa sa'a a ce ba sai shi ba. Allah ya sa a ce sai shi. Mu muna yi masa addu'an nan.
To misali Hajiya, kamar yadda muka ji irin ƙalubale, kuma dama yawanci sai an samu ƙalubale sannan nasara take zuwa. Da haka a yanzu kusan za mu iya cewa za mu so mu ji menene burinki akan abin da ya shafi ita wannan gidauniya da kika sa a gaba. Don na san ƙila ba mamakin banda wannan gidauniya babu wani abu da kika fi burin kiga cewa ya haɓaka kuma kin bayar da gudunmawarki, kuma ko da ba mamaki a ce dai abin nan ya ci gaba. Saboda haka tunda mun ji ƙalubale da aka fuskanta da kuma irin nasarorin da aka samu, shi kan wannan ci gaban da aka yi da kuma wannan matsayin ma da aka samu dai na ɗaya daga cikin irin nasarori. Menene burin ki da kika sa a gaba don kiga cewa kin kai ga wannan gidauniya, kuma kiga cewa ke ma kin bayar da gudunmawar kin shiga gwamnatin, kin jawo wasu ayyuka za su kawo ci gaba ga mata da suka rasa mazajen su don su ma su a ɗanɗana ribar dimokuraɗiyyar da su?
To, guri na ga wannan gidauniyan, ina roƙon Allah ya bunƙasan man da shi. Don gidauniya ce wanda ba ta da komai. Ina addu'a Allah ya bunƙasar da shi, wanda wannan matsayin da aka bani matsayi ce na lokaci kaɗan. Shekara 4 yana kuma yin zaɓe ne. Wayanda Allah ya ba sa'a su za su dawo sau biyu. Muna fatan muna cikin wanda za su dawo sau biyu. Eh mana. Sannan ka gan in aka dawo sau biyu ma, in dai inda rai da lafiya, kaman gobe ne zai ƙare.
Zai ƙare haka.
To ka gan in ya ƙare ba zan koma gidan jiya ba. Zan san ina da gidauniyan da Allah ya bunƙasa, Zan kuma iya tsayawa da kafafuwa na biyu in ci gaba da taimakawa matan da suka rasa mazajensu ta hanyar rasuwa don su samu ci da sha da makarantar yara da mai laluran magani. Wani zai kira ki, kai, abun yana da yawa. Wata kina zaman za ta kira tana kuka, ta ce ita yau fa ba su ci ba, ba su sha ba, kuma ba su da shi, ba su da mai ba su. Sai mun duba aljihunmu, na duba aljihu, mun tsakuro mun aika. To ka gani, shi yasa ai kowane magana na sai na yi wa shi His Excellency Former Governor Muhammadu Umaru Bago addu'a. Don ya ƙara ƙarfafa ni da ko ta salarin ma ina zan iya tsoma hannu in ɗan tsakura in ba da. To kaga yanzu wannan ya wuce, zan koma gidan jiya kenan, yaya zan yi? Zan koma 'yan uwana kamar yadda na faɗa a bayan suka bani, sai dai in raba.
So haka ana so a ga an samu ci gaba.
Kuma muna neman an samu ci gaba har a samu magada.
To Allah ya tabbatar.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin.
To jama'a masu kallon mu, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar ta Afirka saboda haɗin na lokaci. A madadin ita baƙuwar tamu ta yau, wato Hajiya Hassana Abubakar, wadda ita ce shugaban gidauniyar nan tallafawa mata da suka rasa mazajensu, kuma babbar jami'a da ke taimakawa gwamnatin jihar Niger akan ganin an ɗauki tsare-tsare na tallafawa matan da suka rasa mazajensu a cikin jihar baki ɗaya. Da haka Hajiya, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Mu ma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Mun gode.
Da madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV dan ganin wannan shirin da kuma sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa, musamman ma akan abubuwan da suka shafi sha'anin harkar tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da bankaɗolin manyan laifuka da ake aikatawa a cikin ƙasa da